Yayin da jama'a ke ci gaba da zama a gida a ƙasashen duniya a wani mataki na daƙile yaɗuwar cutar coronavirus, mun tambayi wasu 'yan Najeriya da suke zama a wasu daga cikin ƙasashen da cutar ta fi ƙamari don jin yadda rayuwar kulle take kasancewa musu.
Sunana Dr. Aliyu Musa, mazaunin Coventry a nan Ingila. Yau kusan sati 2 kenan muna zaune a gida da ni da iyalina kamar yadda gwamnati ta ba da umarni saboda wannan annoban a corona wadda ta addabi duniya. Tun da aka ba da wannan umarni, an kusan komai ya tsaya cak. Gida ne a makarantar mu, a gida ne muke aiki, a gida ne dai komai muke yi. Masallaci ma shine a gidan, gida ne shine ma masallacin mu. Kamar yadda za a gani a nan, za mu kira sallah, in muka kira azan ɗinmu, za mu zo mu tada iƙama, mu yi sallolinmu gabaki ɗaya. Kayayyakin abinci mun siya, mun kawo gida mun ajiye, abin da ya sa ba sai mun fita ba. A cikin sati 2 ɗin nan bai fi sau ɗaya muka fita ba, muka je muka ɗan sayi wasu abubuwa ƙanana kamar madara haka da biredi, wanda su ne dama ba sa daɗewa sosai. Wannan daga makaranta aka ba wannan yarinyar Hafsa wadda take aji biyu a makaranta, suka nuna mana ga abubuwan da za mu je mu duba kulli yaumin. Za a buɗe, akwai website a nan inda za mu buɗe kullum sai a shiga a kwamfuta. Wani lokaci in koya mata, wani lokaci mahaifiyarta ta koya mata ko kuma yanninta su koya mata. Wannan lokacin da muke da shi ɗin nan shine babban damar da muke da shi da za mu tabbatar da ba mu yaɗa cutar nan ba, ƙwayar cutar nan ba. To a tabbatar da an kiyaye. Idan aka kiyaye, to Allah zai taimake mu har mu ci wannan jarrabawar.
Sunana Augustine Gado, ina da zama a nan South East London. Sati 2 kenan ina cikin daki, babu fitan waje. Zaman cikin daki dai, zaman wuri ɗaya ba ƙaramin abu ba ne. Gaskiya takan kawo, takan ɗaurawa mutum kai sosai. Tunda makonni 2 kenan tunda muka samu kawunan mu a wannan yanayi. Gaskiya idan na tashi da safe, nakan yi du'a'i yadda ya kamata. Idan na kare du'a'i, sai na dawo na shirya abin da zan karya da ita. Bayan na karya, sai na yi ƙoƙari na yi karatu abin da ya kamata na yi. In na kare karatu, sai in dan huta, in ɗauka wayana, in yi gaishe-gaishe da mutanen da ya kamata mu yi gaisuwa, in gaya masu lafiyan jikina da kuma yadda abubuwa ke faruwa a wannan ɓangaren. Ba na wasa da motsar jiki domin idan mutum bai yi hankali ba, ana cin abinci ana kwanciya wuri ɗaya, yakan zama illa ga kiwon lafiya. Shi ya sa nakan yi ƙoƙari na gan da cewa na fita waje na motsa jiki. Ku biyo ni ku gan shi car park ɗin yadda nake guje-guje a nan. Yana taimakawa sosai. Filin ba wai babba take ba, ɗan kalila take, amma tana taimako, tana taimakowa. To, gani nan a waje na fita. Idan na fito sai na kama hanya na zo car park. Yauwa, kagan car park ɗin kenan. Sai na yi ta guje-guje na a nan. Yana taimakawa sosai. Kuma ina ƙoƙarin in gan da cewa kowane mako na fita ran Lahadi in je in siya kayayyakin da zan iya in siya da zan amfani da shi a cikin mako. Ina lectures nawa online, ana ba da shi, yakan tura video messages sai mu saurara duk wata essay da nake da shi. Sai ni kuma na yi research nawa tunda akwai electronic Library ko ina akwai e-library, so I just log in na yi research nawa, sai na yi submitting online and karatu na tafiya lami lafiya. Allah dai ya kare mu daga wannan bala'i.